Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, game da tambaya da aka yi na farko na ɗan kasuwa wanda zai ƙara kuɗin kaya.
To, ɗan kasuwa masu Eh, ba ɗan kasuwa ba, yawanci dai ɗan sana'a ne nake Abun ya fi yawa wurin wanda za a bashi kuɗi ka je ka sai kaya kaza.
ƙara kuɗin kaya. Na'am, na'am. Na'am.
Ya fi yawa haka.
To, tambaya na nan shine game ɓangare na kaman contractor. Ana ba su Eh, a ƙa'ida za a ba su contract, idan suka saka daidai kuɗin to ka faɗi a ƙa'ida.
Ɗan kwangila.
Dole ka ƙara idan ka zo yi financial bidding. Akwai abin da ake ce financial bidding, dole ka ƙara kuɗin kayan. Sannan akwai abin da suke ce masa subcontract, shi ma dole ka ƙara. Za a ba ka je ka yi marketing survey ka zo da shi, dole ka ƙara kuɗin kayan.
Wannan kan dama tun da farko me yasa za ka yi ƙaryan? Saboda kar a zaɓi wani a barka kai?
Na'am, dole a
An ce ka ba da bill da yawa. A ce ba za a baka ba, shi yasa za ka yi ƙarya?
In ka bayar da dai za su ce an baka sata ansa ne, ka faɗi.
Ai mushkilar cuku-cuku kenan. Ala ayati hal, shi dai duk abin da yake ƙa'ida shi ya kamata a bi. Abin da ke ƙa'ida ɗin nan shi ya kamata a bi. Kuma wannan shi zai kawo mutane zama lafiya. Idan dama akwai maganar ga ƙa'idojinmu, ga ƙa'idojinmu, ko kuma ga dai ga aiki kaza, kowa ya je mana bil ɗin me zai iya kashewa. To, ina ga kowa zai lissafin, ya yi ƙoƙari lissafin yadda dai ba zai faɗi ba tun farkon fari. Ba wai zai yi shoge ba. Kai ka sani ba aikin nan ba zai ƙare ba, za ka yi gama a miliyon 100 ba. Amma saboda kai kana son a baka, in ya shigo hannunka ne kuma daga nan za a yi ta rikici da kai. Sai ka ce kai za ka yi shi a miliyon 90. To kaga wanda ya zo ya ce, to tun da dama aikin zai ci miliyon 100, shi kuma zai buƙaci riba har yanzu. Ya ce miliyon 112, kaga ba za a kula shi ba. Kai ba shi yasa kai ƙarya kace 90 ba? Kai ba daidai ba ne. Ba a irin wannan. Kuma har in kai haka dai, to sai shari'ar ta lazimta maka. Sai a tafi a hakan. Tunda kai ka ɗaukan makanka. In kuma ka kasa yi nan ma sai a ɗaure ka. Ka fahimci abin wannan da shi ne abin da ya kamata na ƙa'idar. Amma mushkilar kamar da na ce ga yadda abubuwa suke. Kuma ya zamanto su wanda suke bayarwa ba da kowane ne ma dai. Kai yanzu kamar da duk abun ya kwaɓe ai gaba ɗaya. Ba ma wani ɗan kwangila ai, kawai shi mai bayarwan, shi shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko gwamna ko mataimakin gwamna, ai shi ne kawai ɗan kwangilan, shi ne wuƙa, shi ne nama. Ta yiwu kawai ɗan kwangila shi ma wani aiki ne zai ya ɗan bashi ladansa kawai. To abubuwa dai duk sun yi ta rikice, sun rikice har sun kai ga haka. Muna fata dai a saita abubuwa, ƙasar mu ta yi kyau, ƙa'idojin nan yana da kyau. Kowa zai ji daɗi, rashin bin ƙa'idar ƙarshe duka wahalhalu za mu yi ta yi. Allah ya sauƙaƙe.